Maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe, haka zalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa, ta yadda akwai da yaushe da muka dora sabon ɗauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa sashen Arewa Tech and Crypto Currency TV. Kar a manta, in yau ne farkon shigowa, a danna subscribing sannan a danna ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. In ka duba, za ku ga nan a web ɗin Digo Coin muke. Digo Coin coin ne mai kyau, mai future, wanda kuma muna second round pre-sale. Second round pre-sale ya zo ƙarshe, gashi nan shauran kwana 5, wanda yana da kyau ka gaggauta ka mallaki Digo Coin kafin wa'annan kwanakin su cika, don in baka siye shi ba a yanzu, gaskiya za ka iya jin sa a 300 ko sama da haka. Duk da a yanzu ma ya kusa hakan, bai kusa ba. Za ka iya samun Digo Coin a hannunmu akan naira 180, wanda in a exchanges za ka siya zai wuya bai kai maka 190, 195 ba. In kuma a hannun normal mutane na gari za ka siya, za ka iya samun sa ne akan 200 ko sama da haka, ko kuma 190 dai. Ba za dai a samu a siyar maka shi a farashin da za mu siyar maka ba, saboda mu already daga hannun a kamfani muka karɓe shi akan 150-50. Za mu raba muku shi akan 180-80 ga duk mai buƙatar Digo Coin. In kuma kana da buƙatar ka yi bincike ka nemo inda kake ga yafi sauƙi, za ka iya zuwa ka nemo inda kake ga yafi sauƙi. Mun dai nuna maka ya kamata ka siye shi domin ka a gaggauta wannan ɗinka. In ka yi ƙasa, za ku ga gashi nan a sell cut down. Za ku ga gashi nan guda gaba ɗaya miliyan 1 suka fitar shi a second round free sale ɗin nan. In ku je web ɗin nasu, za ku iya samun su, ku ƙara bincike. Za mu ajiye muku a link ɗin domin ku shiga kuma ku ƙara binciken da za ku yi. Amma dai ga farashin sanan mun faɗa muku. Ga duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu, za mu ajiye muku a number agent domin ku siya. Ga nan second round free sale ya kusa karewa, sauran kwana 5. Yasa muke so ya zamanto kun mallaki Digo Coin, dan a first round a naira 50 50 ma aka zo ana sayar da Digo Coin, but mutane already ba su ankare ba gaskiya. A lokacin mutane ba su siya ba. Shi yasa muke so ku ankare domin ku zamanto kun mallake shi kafin wannan kwana 5, dan za ku iya jin sa a 300 kuma ko sama da haka. Wayannan kwanaki suna cikewa. Kuma shi Digo Coin a gaskiya ba a ba da shi ƙasa da 5,000, shine tsarinsa. Dan in ka ce zaka ba Digo Coin a ƙasa da 5,000, ko gas fee ɗin da za a na maka ma already za a yi recharging, saboda ka ga gas fee ga waye, dole ma Digo Coin ya zamanto yana da daraja ko a hannun a agent. But mu dai mun yi sauƙi a nan, tunda ko a hannun agent zai biya ka same shi ƙasa da naira 200. Amma dai gashi nan mun kawo muku shi a 180. Ga duk mai buƙata zai iya a yi wa agent magana a kan number wayarsa, sai ku karasa yadda za ku yi. Za ka ga gashi nan already yana a ko a ita wannan exchange. Duk da misali za ka iya ganin sa a nan a hakan haka, amma kuma ka je can a ce maka dole kana da buƙatar kuɗi. Za ka gan shi a 0.40 dala yake a haka. Gashi nan one Digo ta, gashi nan yana wanda a BNB ne. In misali kana so ka yi swapping na ko wani abu, gashi nan za ka gashi nan 25 a billion total supply ne. An yi total supply ɗinsa a gudan 25 billion ne kawai. Za ka gashi nan already yana a second round free sale. Gashi nan an fidda miliyan 1 wanda already na riga na faɗa muku. Za ka gashi nan a first round a total supply an fitar guda a miliyan 3 ne gaba ɗaya a first round total supply. Za ku gashi nan already, za ku gashi nan Digo Coin a crypto coin asset Binance. Ga ya kuwa kuma yana wanda a smart chain ne. In misali network ɗinsa yana kan smart chain ne, za ka iya duba. Duk za ku iya zuwa ku duba domin ku karasa bincike. Za mu ajiye muku a link, za mu ajiye muku contact address ɗinsa gaba ɗaya da information ɗinsa da komi da komi. Duk za mu ajiye muku shi a cikin description da comment na farko. Za kuma mu ajiye muku shi ainihin a link ɗin nan da za ku shigo nan gun domin ku zamanto kun cika bayani gaba ɗaya. Dan za ka ga dai gaba ɗaya bayanan, kuma za ka iya samun sa akan wannan farashi da muka faɗa maka, wanda in ka biyo a link ɗin, ko in ce in ka duba number, za ka kira ko kuma ka zamanto ka yi magana da shi ta WhatsApp, baka shi a farashi mai sauƙi a gaskiya a yanzu. Saboda kar a manta da danna mana subscribing, sannan danna ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da za mu dora. Ga wanda duk ba zai iya a kunna shi Digo Coin din ba, in yayi magana da wannan number za a koya mana yadda za a iya kunna shi a ita kan Trust Wallet din shi, domin ya zamanto ya buɗe shi wannan coin an tura mai na adadin yadda yake so a yanzu. Ta ci wannan contact address din zaka kunna shi kamar yadda kake kunna kowane coin. Da duk wanda bai gane yadda zai kunna shin ba, mun faɗa muku za ku iya a magana da agent din, Zai koya maka yadda za a yi ka kunna shi a ita Trust Wallet naka. Amma dai yadda kake buɗe kowane coin a ita Trust Wallet, zaka je ka saka a contact address, ka saka sunan shi, ka saka a decimal point nashi, ka saka a formula nashi, shikenan kawai ka taba shi ainihin network nashi. Shi wannan na faɗa muku yana under smart chain ne. Ka taba network nashi, kana yin done, zai wuce kawai direct yadda dai kake dora kowane coin. Ba dai zai gwada maka yadda za a yi ka yi in Allah yadda ba tare da bata lokaci ba. Saboda kar a manta da danna mana subscribing, sana danna ƙararrawa dan kana samun duk wani information akan duk wani coin da zai hau ko ya sauka ko wani abu makamancin haka. Kamar yadda kuke gani, bari mu kai ku domin ku ga yadda za a yi, yadda zai nuna muku already in dai ya hau. Don saboda gudun matsala ko wani abu makamancin haka, bari in nuna muku kai tsaye. Kana shigowa cikin Trust Wallet ɗinka kamar haka, zan ta buɗe maka, za ka duba inda ake yin searching. Za ka taɓa inda za ka yi searching in za ka ɗora kenan. Za ka jawo cankar inda aka rubuta wannan a add token ɗin. Gashi nan za ku gan shi a cankar add token. Gashi nan za ku gan shi a add custom token. Kana shiga cikinsa kamar haka, zai buɗe maka inda zaka sa a shi link ɗin a wannan contact address ɗin da muka ce za mu ajiye muku shi a ita cikin a comment da na farko da description. Za ka sa sunansa Digo, za ka sa symbol ɗinsa shi ma Digo, za ka sa decimal a point nashi shine 5, wanda already za mu ajiye muku shi, duk za ku gan shi. Za ka taɓa a misali chain ɗin da yake, ko in ce network ɗin da yake, yana kan under smart chain ne. Za ka taɓa smart chain kamar haka. Kana gamawa za ka taɓa done ɗin nan. Kana yin done, za in ka koma ita kan ita can kan wajen Trust Wallet ɗin naka, za ka gan shi already a waje, za ka gan shi Digo kamar da kake gani Digo. Shikenan, kana shiga za ka ga link ɗinka da za ka yi copy. In ka yi link ɗinka da za ka yi copy, kana yin copy shine za ka tura shi kai tsaye ta can. Kana tura shi ta kai tsaye, za a tura maka a shi coin ɗin naka. In ka tura kuɗinka kamar da kake gani, za ka ga shi nan 0.1 ne. Already ina amfani da multiple app ne saboda tsaro, kun gani? To shine abin da nake nufi anan. Gashi nan sending and receiving, in kana so ka tura ko kana so ka wannan, amma dole za a ma gas fee da shi ainihin shi a BNB coin, wanda already duk wanda yake amfani da ita a Trust Wallet ya riga ya san wannan dokoki da sauransu. Mun gode.